Talaucin da ake tsari da aka ce ga misali za a kashe biliyan 10 don a inganta wa talaka rayuwa, 1 bisa goman wannan kuɗin ya isa ga talakan ba. 1 bisa 10 fa ba zai isa ga talakan ba. Insha Allahu fiye da 9 bisa 10 za a karkatar da shi. Saboda haka in duk ka kalli waɗannan abubuwan sai ka ga ashe ba yawan ne ya haifar da halin da ake ciki ba. A'a, rashin adalci da rashin gaskiya da barna da sata da ya riga ya zama. Kuma wannan fa zahar al-fasadu fil barri wal bahri ne, ba wai shugabannin bane kawai, har 'yan aiken tun daga sama, kowane mataki, kowane mataki. Idan shugaba ne misali da mataki 10 za a kai abin, talaka yana mataki na 10, to na tabbatar maka a kowane mataki daga na 1 zuwa na taran nan sai kowa ya ja rabonsa. Bal ya zama ma ka'ida, da yawan kunan civil servants ne, sun fi ni sanin abin da nake faɗi. Duk abin da wata rana a gwamnatin Buhari, Allah ya yafe masa kurakuransa ya saka masa da alkhairi akan kyawawansa, mutum ne mai san a zo da abu a ce za a taimaki talakawa. To wasu da suka gane wannan abin, aka shirya wani makirci. Ɗan kwangilan da cikin manyan 'yan kwangilan da za su fi amfana da wannan abin yake gaya mun, ya ce kai, wallahi dai mu wannan abin sai mutum ya ji kamar ya daina ma sana'an nan, abin da ya samu ya ishe shi, amma yanda ake cutan talaka, ya ce yanzu an koma kawai ana amfani da sunan talaka, an shirya wani mugunta ƙarƙashin irin relief ɗin nan, ina jin irin humanitarian ɗin nan ne, ministry humanitarian services ne ake cewa ko menene, kuɗi ya ce ya kusa trillion. Wani tsari za a yi wai na sassauta wa talaka wahalar rayuwa, kuɗaɗe arkam ina jin, amma cikin shekaru ne, ban san dai abin ba, amma dai abu ne kazamin yawa. Yace kuma wallahi shigo shigo aka shirya wa shugaban ƙasa cikin sauri ya approving ba tare da fahimtar me ake son yi ba. Yace kuɗaɗe ne kawai da ake son a koma a janye su a sace, amma a zahiri an nuna talaka Ake so a isar ma. To waɗannan abubuwan ne su ma an ka kalle su sai ka ga cewa har yanzu wato cewa talaka na cikin ko rashin ko yawan mu mun yi yawa da sauransu, sai kaman ba gaskiya ba ne cewa mun yi yawa din. Ba mu yawa ba. Ba mu yawa ba. Ko a gaskiya yawan mu arziki ne, farwa ce in an kyautata amfani da ita. Farwa ce, arziki ce. Allah dai ya gyara mana. Ana maganan.
To mu ga an daina su, ko mu ga an daina su. Duk da mun san wato kujerun mulkin ne suna da wani irin igra'i, suna da igra'i. Wato me igra'i ne? Suna da ruɗu, ruɗarwa, san ruɗu. Wato mutum zai shigo da niyoyi masu kyau da amma kafin ka ce wani abu kawai abin ya rayuwar ta canza gaba ɗaya. To amma duk da haka mutane masu mabadi manya ya kamata su dage duk da waɗannan ruɗu da ruɗarwa ɗin, su tsaya ganin cewa lallai lokaci yayi da muke buƙatar mu canza abubuwa da yawa na tsarin rayuwarmu. Jiya ina tafiya a hanya za ni gida, sai na ga wasu fararen fata, kamar ka ce dai Turawa, sun biyo one way, sun juyo, sun biyo one way, ga 'yan sanda checkpoint sun tsere, sai suka gansu, sai kuma suka koma gaishe su da irin girmama su da menene, saboda sun san kila za su ɗauki wani abu su ba su. Sai na tara motar su, na tsaya ni ma akan hanyar one way din, nace sai sun juya. So na tabbatar ba za su yi haka a ƙasar su. Na tabbata in a ƙasan su ne ba za su kwatanta yin wannan abin ba. To amma me ya haifar da haka? Saboda sun ga system din yanda ya zama a nan, sai su saki kafansu su ma su aikata abin da suka so. Abin da zai ƙara tabbatar maka da wannan, ina muna ji a labari cewa mafi yawan manyan corruption ɗin da ake yi a ƙasashenmu da manyan kamfanoni na Turawa ake haɗa kai, koko da manyan mutane da Turawa waɗanda in a ƙasansu ne ba za su iya satan dala 1 ba, amma za su zo nan a haɗa baki da su a sace dala miliyan 100 kaza, a je a raba. Su za su ba da yanda za a yi, su za su ba abin cover. Wanda yake ga nan ma bayyananne ne, ƙasashen da suke ta hayaniya da ɗaga muryan hana corruption da sauransu suna rayuwa akan rate ɗin corruption ne, akan dividend ɗin corruption ɗin Afirka ne. Sun yadda a sato a kawo aji a ƙasansu su amfana da shi, amma su ba su yadda a taɓa na ƙasarsu ba. Saboda haka gaskiyar magana shine, gaskiyar magana ita ce, yanzu ma wannan lokacin talaka ma bai dace a zage shi ba. Ban san ko an fahimce ni ba. Halin da ake ciki yanzu, kama zo kana maganan wai talaka ma da laifinsa kaza kaza kaza, ba mu ce ba laifinsa ba, amma wallahi talaka ya kusa ya zama haba, ai mazlum ne, mazlum ne. Ban so in tsawaita magana kuma ya je ya jawo magana, amma gaskiyan magana ita ce, in ana magana halin da ake ciki a talakan ƙasar nan, wannan shine matsala na da maganan almajirai. Ai kullum ana magana ai ta zagin almajirai, ai ta zagin almajirai. Ba mun ce muna son ai bara bane, ba na son bara kwata-kwata na yara ƙanana, kuma na yi imani da cewa wajibin iyaye ne su ciyar da 'ya'yansu. Amma fa ni ban ga ta yanda wai gwamna zai fito yana maganan baya son bara ba. Ban ga wannan hanyar ba. Ko wani me ake cewa mai mulki da ya shaƙe yake rayuwa wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil harami, sannan ya zo wai yana maganan wai almajirai sun da, ai ba kai ka cinye kuɗin almajiran ba. Ban san ko an fahimce ni ba. Ta yaya zaka zo kana maganan wai kana ba ya da, ni a gani na bai kamata ya sami courage ɗin da zai yi wannan maganan ba, sai idan ya tsaya ya yi wajibinsa. Abin da suke yi fa ya haifar da yaran nan a titi suna bara. Ba wani mai bara akan yana son yin bara a zatona. A zatona tilas ce in ka sami yara masu baran nan, duk da zaka ji ai ta cewa yaran gari ne, yaran gari ne, amma reality ita ce in ba za ka tsabbaka masu bara, ka tsabbaka masu ƙananan sana'o'i a duk garuruwa, amma ka ɗauka masu baran ma, za ka samu in Allah ya da fiye da rabi waɗanda suke garuruwan da idan aka ce damina ta wuce ba abin da iyayensu za su iya yi. Ila sun fito daga can ƙarshen arewa inda talauci ya riga ya addabi mutane, to kuma yanzu ga rashin aminci kuma ya zo ya hana noman ma. Abin da ake ciki kenan fa. Kamar maganan ne sai a ce wai su tafi, yaran almajiran nan su tafi makarantun boko su kaza su kaza. Kai makarantar bokon naka ka san ba zai iya accommodating 1/5 ɗin al'umma ba. Ka ce karatun mandatory ne, amma ka yi makarantun kana da mutane 100,000, ka yi makarantar da zai iya ɗaukan yara 5,000, kuma kana cewa dole a je makaranta. Da Allah, da wace ƙwaƙwalwa kake tunani?
Da wace ƙwaƙwalwa muke tunani ne? Kuma kuɗin ragowan yara 100,000 da za su je makaranta ba babu ba ne, corruption ne ya hana a yi. Makarantar da za a gina ta a naira miliyan 50 ko 100, an mai da figure ɗin miliyan 500. Saboda haka maimakon a gina 10, biyar, ɗaya za a iya ginawa. Abin da fa yake faruwa kenan. Kun fi ni sanin duka wannan abin. Kuɗin da ake kashewa don a gina makaranta ɗaya, in Allah ya yarda a gaskiya kila za a iya gina biyar ko shida. Saboda haka sai aka gina ɗaya, ɗayan kuma ba waje. Sai ka je ka sami makaranta aji ɗaya rijista yara 500 a class. Class ɗaya yara 500 akwai fa. Sannan har yanzu wanda suke yawo a titi sun fi na makarantar yawa. Ba shi ma wannan malaman almajiran taimakon ku suke yi. Ashe taimakon ku suke yi da suka riƙe yaran, aƙalla a wannan lokacin ba su je wajen shaye-shaye, ba su je wajen iskanci, ba su je wajen abubuwa na lalacewa ba. Aƙalla daidai lokacin da aka riƙe maku su a makaranta suna koda ba su komai an tare su ne. Ya kamata ku biya ma wanda ya muku wannan aikin. Ko da ba karatu suke yi ba, ya riƙe su ne kawai ya aje su daga safe zuwa yamma ba su je ko ina ba. A irin duniyar yau da in suka fita kila shaye-shaye za su je, kila batsala za su je, kila barna za su je, kila wani abu. Sai gwamnati ta samu ga wani ya riƙe mata ɗaliban ya tasa su a gaba, yaran ba su je ko ina ba, don haka ba su yi wannan barnan ba. Ai ya kamata ma a biya shi. Bai kamata wannan ya zama wai shine abin tuhuma da meye da sauransu ba. Kuma baran nan da suke yi fa, tsaban talauci ya haifar da shi. In ma doka ne, kai ne ba kai dokan da zaka tsara ka tabbatar talaka ya tsaya daidai gwargwadon resources. Kuma ina resources ne? Misali ka ce shikenan, a'a, ai sun hayayyafa da yawa ne, kamar yadda ni na faɗa yanzu misali, hayayyafa da yawa ne. To kaddara matarsa ɗaya ɗansa ɗaya, 30,000 albashin sa, ya zai yi? Kaddara bai hayayyafa da yawan ba, ya tsaya da mata ɗaya da ɗa ɗaya, ka ba shi 30,000, yayi yaya da shi a wata? Mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Amma talaka a wannan zamanin, a halin da muke ciki, ba abin da ya cancanta sai a ji tausayinsa kawai. Kuma fa talakan nan da yake da mata ɗaya da ɗa ɗaya da albashi 30,000, shi ɗaya ne cikin duk 10. Akwai tara irinsa da ba su sami wannan abin da ya samu ba. Akwai ragowan tara ba su da irin wannan daman da yake da ita na albashin 30,000, suna nan a titi. Ko ba haka ba ne? To saboda haka wallahi halin da muke ciki fa, wato yana buƙatan jagoranci tsayayyen ja. Kuma wani lokaci wato tsarin demokradiyya ɗin da dokokin su ne ba su da nagartan da za su taimake mu cikin isa zuwa ga abin da muke so a mu isa gare shi. Watan an akwai hanyoyi da dama da za a yi ma tsarin wayau, da za a yi wa abin da ake kaiwa yau domin a cimma wasu buƙatu na kai. Matsalolin da yawa, matsalolin da yawa. Amma gaskiya maganan talaka da Sayyidina Umar ya ɗauke haddi na sata saboda yunwa a wani lokaci, ai ba dan sata ba laifi ba ne, ba dan talakan da ya sata ba wai yayi laifi ba ne, yayi laifi, amma ya lura da me ya kai shi ga wannan laifin. Saboda haka halin da ake ciki fa, halin da ake ciki, ban ce ya kai wancan halin na yunwa ba, amma fa ya ƙazanta, ya ƙazanta. Ka yi simple arithmetic za ka gane. Mutum ɗaya ƙaddara cikin biyar, ba 10 ba, ƙaddara mutum ɗaya ne cikin biyar yake da daman samun albashin 30,000 a cikin talakawanmu a wata. To kuma yana da mata ɗaya da ɗa ɗaya. Kai ka ƙaddara bai da kowa, mota kaɗai zai shiga da 30,000 ɗin ne ya je aiki ya dawo. Ka ƙaddara baya ci, shi ƙarfe ne, baya sha, baya komai. Ka ƙaddara ba dutse ne shi, baya ci, baya sha, baya komai, amma yana buƙatan tun da aiki ka bashi ya taso daga inda yake ya zo wajen aikin kullum ya koma, ka bashi 30,000. Bayyanannun abubuwa ne waɗannan, bayyanannun abubuwa ne.